Ina wuni?
Lafiya lau Habiba Lona.
Sannu da zuwa.
Yawwa, ya gida?
Lafiya ras.
Ya baba? Ya kuma inna?
Baba baya nan, ya fita.
To ya inna kuma a cikin gida?
Inna tana ciki tana aikace aikace.
Aikace aikace kuma me kun ki taya ta kuma kya ce tana aikace aikace ba a haka. A'a. Habiba, na ga kin ɓata rai daga na zancen aikace aikace. Ko na ɓata miki rai ne?
A'a. Ai cewa kai na barta a ciki tana aikace aikace. Ka fi san cewa mahaifiyata ba ta gidan nan, sun rabu da mahaifina. Aikin gidan nan gaba ɗaya ni a kaina ya rataya. Kama daga wanke-wanke, share-share, goge-goge, ɗibo ruwa, kai hatta girki ni nake yi. Yanzu ma da na ce maka wai tana ciki tana aikace-aikace, ba abin da take illa wannan hular sakan da take saidawa. Kuma sai ka zo ka ce wai na barta da aiki.
Allah sarki, to kin ga ya haƙuri. Ni ma wallahi ba na faɗa ba ne wanda ranki ɓaci. Na ɗauka tana nan, ki yi haƙuri. To abin da za a yi, zan je in samu manya na in gaya musu su zo su samu baba a yi magana aure na ni da ke kawai a huce a wuce wajen. Kin ga ki je ki aiki da gayya ma a gidana ko?
Kenan Allah ya kai mu.
Yawwa, to a gaida baban in ya dawo.
To zai ji.
Zan je.
To Allah ya kiyaye.
Eh, yau ba za ki je dandali ba ne?
Ba zan je ba.
Ni kan mai gida, ya zancen maganan auren nan ne? Na ji kwana biyu shiru ba ka mun taɗi. Lafiya ko an samu matsala ne?
A'a, ai abin da isa kika ga na yi shiru, wato ina ɗan wasu shirye-shirye ne wanda suka ɗan sha gaba na haka ta ɓangare na.
Wato shi auren ma sai ka yi wani shirye-shirye.
Kai, shi aure da ke gani a dole sai ka kamo can, yankaɗo nan, sunkuɗo nan, duk sai ka bi ka bi ka shirya sannan abu zai tafi. Kuma aikin san unguwar baya ɗin nan ina gini ko? To shi nake so in ƙarasa ginin, in na ƙarasa sai a zo sai ki zaɓi wanda za ki zauna a ciki.
A'a mai gida. Ni da nake ta murna zaka kawo min abokiyar zama? Na gaji da zaman kaɗaici. Amma kuma yanzu ka bijiro da zancen raba gida? A'a, ni kan wallahi har ga Allah ni ban so wannan abu ba.
A'a, ai ni abin da nake so da ki ji haule. So nake idan na gama gina wancan ɗin ta ke kika shiga wancan, ita sai ta zo na ɗan gyaggyara mata a mata kwaskwarima a ɗan masa ƴar cafiya da ɗan abin da ba a rasa ba. Ita sai ta zauna nan ko kuwa?
To shikenan, amma ni dai wallahi ina nan a gidan nan ba inda zani. Ita dai amaryan dai ta je can sabon gidan, ni a banni a nan ya mun.
Shikenan, idan an gama sai yayi wannan kwaskwarima ɗin dan ka bar shi haka ke ma. Ko kuwa hakan yayi? La. Me abin dariya kuma?
To ya ba zan yi dariya ba?
Ko kin ga ina ta zumuɗi ko?
Baka ji dai daga bakina ba.
A to dai ba zumuɗi nake bare a ce ko ba sabon ba. Ko baƙon aure ne ni zaki hau ki ne min dariya.
To tun da dariya ne baka so, bari in ta kuka. Tunda baka son na yi dariya.
Ko dai wani abu kika shirya ne ban sani ba.
A'a, ba abin da na shirya wallahi, ba komai.
To Allah.
A gaskiya ƙawata baki kyauta. Ya za a ki yanke wannan ɗanyen hukunci baki shawara da ni ba?
To wai menene rashin kyautatawa a ciki? Yarda da na yi da shi ya canza mana gida ni da kishiyata, ita ya kai ta sabon gidan, shine abun rashin kyautatawa?
Kin ga abin da nake jiye maki. Kada ya zo ya kasa adalci a tsakanin ke da ita, ya zo ya dinga fifita ku saboda yanzu ba kya kusa da shi, ya dinga zagawa yana sayan wasu abubuwa yana kai mata, ke ya barki nan basho. Tam.
Na yarda da mijina 100%, domin Rabila adali ne, ba zai taɓa zalunta ta ba. Ni na yi imani da haka.
Ca! Ba za ki fahimci me nake nufi ba ne ba sai nan gaba. Ɗa namijin za ki yarda da shi? Ai tsakaninki da ɗa namiji Allah ɗaya zai ce maki kawai ki yarda, kin san Allah ɗaya ne. Amma wallahi ɗa namiji bai da tabbas. Har za ki ce wani nan shi mai adalci ne, adalci? Yiwa ɗa namiji wani adalci ya sani? Wallahi bai san shi ba. Kina nan baki san dawan gari ba, sai dai ya je ya dinga sayan kayayyaki yana zuwa yana kai mata yana jibge mata. Ke kina nan kina mijinki adali ne. Ca.
Haka ne, ban san sauran halin mazan ba, ban taɓa sanin halinsu ba, amma na san halin mijina.
Mutumin kirki ne. Ni na yi imani fa ba zai taɓa zalunta ta ba ƙawata.
Lalle wannan yarinya ana ce maki ga annabi kina rufe idonki. Kin ga, je ki kawo min farau farau in kora, tunda ba za ki fahimci me nake nufi ba sai nan gaba.
Assalamu alaikum uwar gida sarauta.
Wa alaikum assalam.
Yawwa.
Ka ce kana tafe.
Ina tafe.
Ango ka sha ƙanshi.
Ke ma kin sha ƙanshi duk da baki ce da amarya ba, amma ke ma kin sha ƙanshi.
Lalle kam.
Tun da gashi daga shigowa gurin sai tashin ƙanshi yake.
Lalle fa.
To wannan kayan siyan baki ne na kawo miki naki. Saboda haka, saboda mutunci da kika yi mun da kuma goyon baya da kika bani ne wannan harka, to ke ma ga taki harka bisa ƙa'ida yadda ake yi.
Rabilu kenan baka gajiya da wahala. Me ai ba sai ka wahal da kanka wajen kawo min wani abu ba. Kar ka manta mu fa mun ci namu amarcin tuntuni. To ya kamata a ce ita ma an bata dama ta ci nata amarcin ita kaɗai.
A ita ma ai natan za ta ci, amma dai a kawo miki. Ni wato abin da yake sa yake bani mamaki da ke, yake bani farin ciki, yake sa in ji daɗi. Sai in ga kyautata da kike mu na rasa ma yadda zan gode miki wallahi, yadda abubuwan sun yawa. Haba. Wannan tarbiyya haka.
A'a, kar ka fasa min kai ka sa kaina ya ƙara girma.
To ai gaskiya guda ɗaya ce, dole a faɗe ta.
To na gode.
To, na tafi kokon.
A'a, ni na isa in ce ka tsaya yau ango? Idan ka tafi ma, ka je ka zauna a gidan amarya ku sha amarcin ku na wata guda. Daga nan kuma sai ka raba mana kwanan kwana biyu.
Da gaske kike kuma?
A'a. To ko bai maka ba ne a ƙara.
A'a. Mamakin da na yi, ni tun da nake ban taɓa jin inda aka ce mutum za a bashi kwana amarci a bashi wata guda sai a gurinki. Kai.
To in ma dai baka taɓa ji ba, to gashi yanzu an fara a kanmu.
To ni kuwa sai dai miki addu'a ce Allah ya bar mu tare. Allah ya bar soyayya.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Saboda haka zan wuce.
To ba damuwa.
Sai na dawo.
To, a gaida amarya.
Sai nan da kwana nawa? Ina dawo.
Sai nan da kwana 32.
To sai da safe. Salamu alaikum. Amarya ba kya laifi, musamman amaryar Rabilu. Wato na ƙagu in ga wannan kyakkyawar fuska taki mai annuri da annashuwa. To kuma gashi na zo kin lullaba fuska. Kayan siyan bakin ne, ai na riga na sai baki. To ga kayan dai siyan baki na zo da shi. Saboda haka na tabbatar yawwa ki ɗan buɗe fuskar in gani. In ga kyakkyawar fuskar nan taki walwali mai walƙawa. Kai! Dama kake da kyau haka? Zallaziya? Cakwarkwaɗi. Kai! Wannan fuska mai cike da annuri, wannan fuska mai haskawa da kika buɗe sai wani haske idda ki fuska ta. Sai na ji zuciyata ta sake kamuwa da sanki. Ai ban san ma ni haka kike ba. La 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 la. Zuƙi. To kin ga kayan siyan baki na zo sai ki shirya mu ci tare.
Ni ba na buƙatar cin komai, ka ɗauki kayanka ka je ka cinye. Na ƙoshi.
Kamar yaya haba. Wato na fuskanci da har yanzu akwai kunya a tsakanina da ke. Da rago kunya a fuskarki. To abin da za a yi, bari in fita waje in je in zauna, in kin ci sai ki rage min nawa. Har ba ki cinye. Ko kuwa?
To shi kenan.
Eh, kin ga?
Na'am.
Eh?
Wai ƙawata, wata guda ta baku wai ku ci amarcin ku?
Ras ƙwarai kuwa, haka zancen ya cike kamar rubutu akan dutse.
Lallai wannan an yi ƙidahuma. To wai ita a ganin ta wannan shine burge miji ko kuma me?
Allah sarki. Yo ni ina ruwana? Ai ni dama taimaka min ta min daidai ta yi wannan abu. Kin ga yanzu zan samu dama da lokaci da zan shirya mata sharri na daban-daban. Kin ga tun kafin ya koma mata lokacin na riga na gama komai.
Ƙawata, kin yi tunani. To yanzu me kike shiryawa a zaman kin nan?
Ai ke matsalar ki kenan. Ga ki nan? Ai da ke zan fara, ke ce makamashi na na farko zan fara tura mata tashin hankali ke ce, da haka da ke zan fara.
To a'a, ni ban gane ni ce ba. Me kike nufi?
Matsala na da ke kenan ai. Ke dama na san bara ki fahimta ba saboda ke kina da matsalan fahimtar abu. To shikenan, tunda baki gane ba ki zo ni sai na karanta miki.
Ni gaya min me zan yi gaskiya.
Ki zo in karanta miki yadda za a yi.
Gaya min.
Ya kika gani?
Lalle wannan aiki da ni ya dace. Ai kwa zan cuka mata sharin da za ta gagara girbewa.
Dan Allah.
Ah, ba da mu take magana.
Eh, na farkon kenan ai sai mu ga ya za a kare. Ho ƙawata.
Kai!
Kin ga ya dace ba?
Lalle ka.
Salamu alaikum. Amarya. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, mai gida.
Habibalo, ana ciki.
Eh, san da zuwa. Zan ɗauko mana abin nan tabarma ko?
Sannu ka dai. To yayi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yawwa, sannu ka dai.
Ya hanya.
Kai, alhamdulillah. Na sha hanya.
A na gani ai. A'a, yaya ne mai gida? Wannan hamman naka yunwa ne ko gajiya?
Sai dai ko gajiyar. Ga tsabar gajiya ce in gaya miki. Yawwa.
To shikenan, bara yanzu dai na je na sa maka ruwan zafi na kai maka ban ɗaki kai wanka ko?
An watsa?
Eh wallahi, ko za ka ɗan ji daɗi.
To da baki kina ji?
Mm.
Wannan ledar da na kawo kaya ne na kawo muku, ki ɗau ɗaya ki baiwa ‘yar uwarki ɗaya. Saboda haka idan na tashi daga nan na yi wankan na abu sai in fita in kai mata.
Ha ba mai gida. Yanzu bai ka ce hamman gajiya kake ka gaji. Kawai kai haƙuri kai wankan ka ka kwanta ka huta. Ni kuma zan nemi yaro in bashi in ce ka ce a kai mata gida.
To shikenan, ba damuwa, komai gashi nan iri ɗaya ne saboda adalci.
Eh.
Eh, kar a ce an bambanta. Yawwa.
Gaskiya ne. A za a kai mata ai.
To yayi.
Ba sai ka je ba.
Allah ya miki albarka ke dai.
Amin mai
Habibalo na, Habibalo, Habibalo.
To bari in je in sa maka ruwan.
To, Habibalo tarabilu, kai, Habibalo tarabilu.
Yawwa Mati. Yawwa. Gwara da Allah ya sa ma na ganka yanzu.
Amarya, amarya.
Na'am Mati.
Amarya, amarya. Amarya kenan, aike zaki ne?
Eh yawwa Mati.
Na?
To gaskiya gwara da Allah ma ya sa na ganka yanzu. Ka san mene?
Eh, dama yawo nake kawai na fara.
Yanzu zaka biyo ni ciki, akwai maganganun da nake son mu tattauna da kai.
To.
Akwai matsala?
Ni yawo kawai nake, ba inda zani.
To shikenan mu je.
To. Wanki za ne?
Har da guga.
To, amarya da ko wanki.
A'a kai Mati, da Allah ka natsu. Kaga dalilin da isa na ce ka shigo cikin gida, ina so na tattauna wani magana da kai. Yanzu wani abu zan saka Mati, dan Allah. Kar ka ban shirme.
Shi kina jin ki wallahi.
To. In kai ba iya maka. Kaga wannan ledar ko?
Eh, na ganta.
To, gidan su ɗayan gidan zaka tafi. Gurin uwar gida, eh gidan Haule.
Oh, gidan Haule? Eh.
Idan ka je ka ce wai in ji Rabilu ya ce a bata wannan ledan.
Ina jin ki.
Amma kuma da ka zo abin mamaki nawa kayan ya ninke nata biyu da rabi, ya ninka. Don haka kai baka ji daɗi ba, irin ka nuna mata ɓacin rai. Kana ji na ko? Kar ka nuna ɗaya ne.
Amma amarya ba kya ganin ai san Baba Rabilu fa.
Akwai bulala.
Kar ka damu, wallahi ba wani matsala. In ma ka shiga wani matsalar, ni zan fitar da kai.
A to, amma me ka so na? Yanzu ne me ka so na? Kinga ko za a zane ni na dan samu.
Eh.
Sai an samu na kuli.
Ba a bani press ɗin ba, amma kawo a dunkule. Idan ma ka je kai abin da kyau.
Ta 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 ta.
Na ƙara maka.
Salamu alaikum, gafaran ku dai. Salamu alaikum. Ina kwana?
Wa alaikum salam. A'a. Mati, kai ne haka da sakaliyan yamman nan?
Na'am. Wallahi ni ne, gida ne ce in kawo miki wannan.
To. Shi Rabilin yana ina ne?
Eh, to ni a dandali dai zo ya same ni. Ya bani ya ce wannan.
Amma kana ganin baya gidan amarya?
Anya. Gaskiya bana tsammanin can yi dan ya bani nata saƙon ita ma in kai mata, ita na fara kaiwa saboda nata yayi biyu naki da rabi. Sakamakon haka ya ce gara in fara kai mata sannan in zo in kawo miki.
Mati, dan Allah zan saka wani aiki.
To ina jin ki.
Ina so ka je ka dubo min Rabila a duk inda yake a garin nan, ka ce ina neman shi in ji ni.
Shikenan, insha Allah.
Na gode. Wato nata yayi biyu, nata ya bata mai yawa ne an kawo min kaɗan. Shi yasa ba zai iya zuwa da kanshi ba. Zai dawo.
Kin ga kamata yadda na gaji nan a samu ruwa in yi wanka tukun kafin ma in ci abincin nan.
Ai da mai gida, wanka ita ce maganin gajiya. Ba za ka ma ji daɗi ba sai idan kai wankan nan ka samu guri ka kwanta ka ɗan yi bacci, wallahi kana tashi wai ka ji ka garas, baka da wani matsala.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi.
Gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne. To in na yi
Salamu alaikum, gafaran ku dai.
Wa alaikum salam. Fati.
Kawu.
Barka dai.
Kawu, sannu da zuwa.
Na gajiya.
Ka kai mata? Okay.
Na kai mata.
Okay to.
Eh, yawa kawu ta ce wai ka je wai in ka gama.
To.
Mai gida, daman shi na ba mu kayan nan ya kai ma Haule.
To.
Kin sauke abincin ne?
A ka Ka je ka ce mata yana bacci, amma idan ya tashi zai zo.
A'a, ka ga ba haka, bari in tashi ka gaya mata gani nan zuwa. Eh.
To mai gida, gai ne yanzu ba ake magana wankan nan. Ga abinci na ajiye maka baka ci ba, amma ka ce za ka tashi ka tafi?
Sai na dama zan ci tukun.
In ka dawo?
Eh.
Abincin fa?
Zan ci.
To in ka zauna ka huta ka ci abincin, ba sai an jima ka je ba?
To shikenan. Ba matsala, zan je.
Za ka je jan kiya.
To ya zan yi? Zan je mana.
Abincin fa?
Sai na dawo.
Sannan?
Zan ci. Salamu alaikum. Haulatu. Lafiya na ga kin zauna a tsakar gida ke baki komai kina ta rusa kuka?
Ba dole in yi kuka ba. Wallahi Rabilu, ka bani mamaki. Ashe duk abin da kake faɗa min yaudara ce, babu haka a cikin zuciyarka.
Kamar yaya, me ya faru?
Ai duk abin da kake aikatawa yana dawowa kunne na, babu abin da ban sani ba. Dama shi yasa ka samu damar raba mana gida domin ka toye wainar ka ba mai, to Allah ya kama ka.
Haule, wace irin magana kike faɗa ne? Mene muke a gidan nan? Kuma ni da kike zancen adalci, ni fa duk ɗaya na ɗauke ku fa.
Ai kai ba adali ba ne.
Ni ɗin?
Ƙwarai da gaske. Wallahi kai ba adali ba ne. Kuma ban taɓa tsammanin za ka kasance a cikin maza marasa adalci ba. Ban taɓa kawo ka ba, amma yanzu gashi nan ina gani.
Yanzu dan Allah ki gaya mu, tunda muke tare da ke ɗaiɗaiɗaiɗai shekara har 7 muna tare da ke. Ban taɓa bambanta ku da ke da wannan amaryar nan ba tunda ta zo. Abin da ne mata shi zan miki. Ina kwatantawa. Da ba karatu na fa, da karatu na fa wale.
To ai karatun naka bai amfane ka ba.
Alaikum.
Lafiya kuwa? Ni fa na lura tun da ka dawo daga gidan uwar gida gaba ɗaya babu natsuwa a tattare da kai. Me ke damun ka?
Wato Habiba, abubuwa ne suka damun da yawa, shi yasa ko rintsa ma na kasa yi.
Na shiga uku. Ni ka wannan irin mummunan abu ne.
Ai kuwa mummuna. Na fuskanci mutan garin nan su suka haɗa ni rigima da uwar gida. Sun zo sun ce tun da na aure ki nake fifita ki a kanta. Ni kuma na san tun da na aure ki ni ba na fifita ki, duk ɗaya na ɗauke ku ke da ita. Ina ƙoƙari na.
To mai gida, ai bai kamata a ce ka dawo gidan nan ba. Kamata ya a ce ka zauna can a gurinta ka ba ta haƙuri, ka rarrashe ta, ka nuna mata gaskiyar magana. Amma ka tashi ka dawo wannan sai ta zata zancen gaskiya ne ko? Sannu.
Yawwa. To, ni abin ya shige mun duhu in ga miki.
To, Allah ya kyauta. In ta wuce dai ka je ka ba ta haƙuri.
Amin. To shikenan, na gode, hakan za a yi. Na gode.
Ta zai kuwa. Kin dai ji.
Shegiya ƙawata. Wato idan haɗa tuggu ne da munafunci ga baki ɗayan aka same ki an gama.
To kin manta ne ƙawata, abinda na cimma alwashi na ce ba sannu a hankali wallahi sai haƙata ta cimma ruwa, ni sai na san yadda zan yi na yi wannan abun.
Kuma kin ga idan ta gaji da wannan, in ya gaji da wannan halin da take mishi, dole ya sallame ta, kowa ma ya huta. Ni na kagu a sallame ta kowa ya huta wallahi.
A ƙawata, kin gano, shi sa nake faɗi yanzu kin fara fahimtar abubuwa.
Lallai kam tuntuni ma.
Yawwa.
To yanzu ba ma wannan ba. Yanzu me kike shiryawa na gaba?
To yanzu dai na ɗan barta ta sha iska. Kin san idan ana abin sai ana ɗan tafiyar hawainiya saboda kar a samu matsala.
Kin yi magana mai kyau ƙawata. Ai na san zaki iya. Duk wani haɗa makirci da tugun aka zo gurin ki har an gama.
Amma fa ki sani wallahi wannan tafiyar da na idan zan dawo da shiri na zan dawo, rashin mutunci, tashi hankali, masifa da bala'i gaba ɗaya sai na sauke mata wallahi.
Shegiya ƙawata, ai wato tugu da makirci in aka zo gurin ki ke ce kat. A zuwa gun ki zance ya ƙare.
Aha, kuma ka ganni kamar na Allah ko?
Eh shi ne ai babu shi a fuska.
Dama haka ne ai. Baya nan.
Ai, to ni ka bari.
Saule? Uwar gida ran gida, uwar gida sarautar mata. Eh.
Kana dai sa kaina ya girma.
Ai dole ne. Kowa nan duk abin da yake gidan nan a ƙarƙashin mulkin ki yake. Na mallaka miki.
To godiya nake yi.
Zan fita. Abin da nake buƙata ba na son sai na fita ki zo ki dama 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 inda matsala, amma za a gaya min kafin fita.
Ba matsalan komai, ni dai babban fata na shine Allah Ubangiji ya kai ka lafiya ya kuma dawo da kai lafiya ya kuma ba da kasuwa.
Amin saboda annabi, amin saboda Rasulullahi.
Amin.
Yawwa, to wannan kuɗin cefane ne.
Eh.
Daga nan kuma in na tashi zan biya ta gurin ita ƴar uwar taki, ita ma in ba ta nata.
To shikenan.
Ba matsala?
Ba matsala, na gode sosai.
To shikenan, sai na dawo.
Yauwa, Allah kiyaye hanya.
Yawwa.
A'a, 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 a'a. Hey, ina zuwa haka da wani gyara hula haka?
Kasuwa za ni Yalwa.
A'a, to lallai ka. Namijin duniya, mijin mata biyu kenan.
Eh, ni ne nan faɗi ki ƙara faɗa. Ai daga biyu sai uku, daga uku kuma sai huɗu.
To ya gida, ya mutan gida?
Wala lafiya ƙalau.
To yayi daidai, Allah sa dai tana ciki.
Eh, tana nan dama, kuma zaman kaɗaici take ita kaɗai, in kin je kin ga sai ki taya ta zama.
Ni kuma zan tafi kasuwa, kin san talaka baya zama kan jarin ya dan dauraya.
Kai dai faɗi gaskiya, ko dai daga nan akwai inda zaka ɗan zaga ɗaya gidan.
Ina zan je ɗaya gidan? Ina nan, ai ina nan bana zuwa can, ina can ba ne ba wata larura ba.
Ina dai kallon ka ko ina ka shiga.
Allah.
A da lafiya to.
Zan je sai na dawo.
Allah ba da sa'a.
To amin sau annabi.
Yawwa, a da lafiya, bari in shiga ciki. Allah sa ka ɗan tawo mana da ɗan tsire-tsiren na mai ɗan gishiri-gishiri. Idan ina nan yau har dare. Eh, bari in shiga. Ƙawata. Na ga dai da alama yanzu kome ya wuce, an samu zaman lafiya.
Gaskiya kam wallahi yanzu babu abin da yake faruwa tsakanina da mijina.
To alhamdulillah, ai haka ake so. Dan ni kin san fa aboki yar yaƙin ki ce fa, billahi lazi sai iya inda mai na ya kare, duk wanda na ga zai shiga maki hanci da kudindine ko wallahi sai na yaga shi. Dan ni bana son reni.
Ai kin san Allah, yanzu na daina yarda, ba zan ƙara yarda a masa yadda ba ruwa ba.
Me nake faɗa maki? Da bakin ki yadda ba, kin ga uwar bari yanzu aikin dawo hanya.
Bar kai ke? Ai ba a ce komai, ke dai ƙawata kawai ba abin da zan ce sai dai in ce na gode, Allah ya bar mu tare.
Kai ki da ba. Kin ga. Wai biki ɗumame ba ne ba?
Ke fa matsala ta da ke kenan, ba ki tashi cin abincin ki kin zo nan.
To ni kin ganni ba wani ba wani ba dole in shiga gidajen ƙawaye in cika tumbi na tam in koma gida in miƙe kafata ba. A da Allah ka min imamen da ya ci ya rage ni ma in ɗan ɗora. In kin san ɗumame da safe daɗi ne da shi, baran ya samu ya kuka.
Gaskiya ba zan iya jure raba kwana tsakanina da wata ba. A duk lokacin da Rabilu ya bar gidan nan ya koma ɗakin Hauratu har ya je ya dawo, zuciyata tana cikin ƙunci take ta farfasa. Na gaji da irin halin da nake shiga sakamakon hakan. Ya kamata na ɗau mataki da ya dace a kansu tun kafin lokaci ya ƙure min.
Habiba, duk lokacin da idanuwa na suka kyalla suka ganki, to fa ba wani abu da ya shiga zuciyata sai sanki. Saboda haka soyayyarki ta bi ta ɗarsa a zuciyata, ta mamaye zuciyata, ta kama ta, ta kudindine. Shine ce bari in zo in ji Allah zai sa ki karɓi soyayya ta, to in kuma za ki karɓa ba to san yadda dare inda dare ya mun.
To Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
To wannan ya nuna cewa Habiba ta amince da sar da soyayyar Rabilu kenan. To na ji daɗi, na kuma gode wa Allah, kuma da fatan soyayya za ta ci gaba da ɗorewa. To sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ni dai a matsayina na mai sanki ina da mata, kuma mun kai kimanin tsawon shekara 7 tare da ita. Saboda haka in kin ga babu damuwa to mu ci gaba da gudanar da soyayya, in kuma akwai matsala to mu san abin yi.
Shikenan, ai ba matsala. Daman ai namiji mijin mace huɗu ne.
Gaskiya.
Kuma in Allah ya yarda ba a samu matsala ba.
To Allah idan kin shiga cikin gida ki ce sirikin su mai son ƴarsu wanda ƴarsu take so yana gaishe su.
In Allah ya yarda za su ji.
Na gode, sai na kuma dawo.
Amin. Sai an jima.
Gafaran ku dai. Yawwa, wanki kike ne?
Eh wallahi.
Yawwa, sannu da aiki.
Bari.
Ina ina.
Wallahi na ta fita, bari na ɗauko miki abin zama.
Na ji gidan shiru, ina ina?
Wallahi ta fita unguwa, ba ta nan.
Ki ƙawata. Ya na ga idon ki kamar kin yi kuka.
Haba ƙawata. Ba dole in yi kuka ba. Aikin gidan nan wallahi tallahi zai kashe ni. Wata ran sai dai ku shigo gidan nan ku ga bana nan. Tsakani da Allah ki duba irin wannan tulin wankin da aka zuba mu aka ce in wanke. Yanzu in kika shiga cikin wallahi kwanonin wanke-wanke ne suka cika gurin dam ake jiran in yi. Kuma ina gama wannan so ake in je in ɗora girkin dare, in ɗora tukunya in yi abinci.
Kuma duk ayyukan nan bara na gaya miki so ake na yi shi a cikin kankanin lokaci. Don wallahi idan na ɓata lokaci to sai na gaya ma 'yan garinmu.
Lalle. Wato shi yasa ƙawata kullum nake miki addu'a Allah Ubangiji ya kawo mijin nan da yake aure ko zaki huta.
Ah, ai Allah ya kawo, kawai maganar aure ne ya rage.
Ban gane ba ƙawata, yaushe har kika samu miji baki gaya mun ba?
Allah sarki. Ba na baki labarin wannan mutumin ba da na ce miki ya zo ya ce yana so na har Abba ya ce ya turo an yi magana. Za a yi maganar aure. Kin manta?
Au, Rabilu kike nufi? To nan fa ɗaya. Kin san dai yana da mata. Ga kuma alƙawarinki na cewa ba za ki auri mai mata ba.
Ai ya gaya min yana da mata kuma na amince na ce ni zan aure shi. To ai daman haka ake farawa. Ni na yarda na aure shi, in na je gidan shi sai in je in shirya abin da zan shirya hankali na kwance in sake ta. Kin ga kuma ni daman Allah ya gani bana son zama da kishiya. Ni ba auren ne bana so ba, kawai zama da kishiyar ne bana so. Kuma ta tafi ta bar mu kuma me ya rage?
A shikenan ba komai. Ina turƙa shi. Ƙawata, kar fa ki je ki ɗauko ma kanki da laba gamu. Wannan wani irin shiri ne haka?
A'a wallahi na rantse miki da Allah wannan shirin nawa ba zai wargaje ba. Ni na san ya zan ƙulla shi.
To Allah Ubangiji ya sa.
Bari ci gaba da aiki.
Ƙawata, lafiya kuwa me ke damunki? Ko baki da lafiya ne?
Lafiya ta ƙalau a jiki. Amma cikin zuciyata tsantsar rashin lafiya ne.
To amma in banda abinki ƙawata, ke fa kika ce zaki bar su su sarara, su sha iska.
Haba Hajara, kin fa san matsala ta tsakani da Allah. Kin san yadda nake son mijina. Amma saboda kishin mijina ba ni da zaman lafiya, ba ni da kwanciyar hankali a cikin rayuwata. Kin ga wani tashin hankalin ma sai ranar da kwanansa ya ƙare a gidan nan zai tafi gidan uwar gidansa. To wallahi ba na samun natsuwa. Ni abun duniya ya ishe ni. To jiya ma na gaya miki yadda na ga rana haka na ga dare. Wallahi saboda bala'in kishi ko gyangyaɗi ban yi ba bare in ce zan yi bacci.
To amma in haka ne me zai sa ba za ki ƙara wani tuggun ba, ki ƙara rura musu wani gobarar baƙin cikin ki haɗa?